Yi wa Malam Jafar iya shi ƙazafi, yanzu ka zo ka yi wa dukkan ahli sunna ƙazafi. Ka ce muna zagin Annabi, muna zagin sahabbai. Wai diddai diddan ka rufewa ko ka rufa wa kanka da kanka asiri bisa ga taɓargazar da kai duniya ta ganka. To in kai wannan a duniya kana ganin zaka kuɓuta a wajen mutane, a lahira fa ba zaka kuɓuta ba. Kuma ka sani kaskanci daga yanzu ka fara ɗaukarsa. Ai daga ƙin gaskiya sai ɓata. Duk yadda wani maha'inci yake ganin wai tsallansa zai kuɓutar da shi, to da yayi tsallan rami yake fadawa sama da nami na baya, daɗa rubta kansa yake yi. To da haka ka sani, mu yanzu ba magana ka tuba muke ba, kar ka tuba, wallahi kar ka tuba. Ba magana ka janye muke ba, kar ka janye. Mu yanzu abu ɗaya muka ɗauka, za mu je daga nan har kotun Allah ya isa. Idan ya tabbata mu ne ba mu da gaskiya, hukuma ta hukunta mu. In ya tabbata kai ne baka da gaskiya, a hukunta ka. Wannan shine adalci. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine wani abun kunya da ya sake yi. Na yi masa ƙalubale, na ce masa in ya isa ya nuna ‘yarsa irin ‘yar Malam Jafar. Sai aka turo wani gauɗan yaro, kamar kumbo kamar kantanta, yadda bai da natsuwa haka ya haifi mara natsuwa. Larabawa suka ce iza kana rabbul baiti biddufi dariban fashimatu ahlul baiti kulluhum raqasu wa yanshi'u nashi'ul fityani minna ala ma kana awwadahu abuhu. Barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. A can da ka jingina kanka zuwa ga malam manzo, a lokacin baka karanta Qur'ani ba ne, allanka bai kai ud'uhum li abaihim ba ne? Baka san hadisin Bukhari da Muslim da manzo Allah ya ce duk wanda ya dangana kansa ga wani babansa kafiri ba ne ko yayi kafirci ba? To wannan shine abin da nake gaya maka, baka san Qur'ani ba, baka san hadisi ba, domin aikin ka physically yana zamowa sabanin su 100%. To wata barnar da ka sake yi ta biyu, da ka rufa wa kanka asiri baka turo yaronka ba, to da ya nuna kana fahimtar zance. Na farko ni mace na ce, ‘yar Malam Jafar da ta fito a duniyar ilimi yanzu wace ce? Mace ce. To nuna mana mace. Abinda wannan yake nunawa, in ‘yarka mace har ta zama zaƙaƙura, to ina kuma gawa? Namiji. To wata hikimar Allah da ya tashi fitowa sai ya fito da yaro, yaron namiji amma mara natsuwa kamar. To sannan yaron da ya zo, kaga mu da muke wa babanka raddi cikin girmamawa da mutunta, malam muke ce masa, yanzu mun ce Malam Nura Aujara, amma shi haka yake cewa Jafar Jafar, akalla dai sa'an babanka ne, ka yadda sun yi karatu lokaci ɗaya. To kaga mu ba ma wannan, mu ba wannan tarbiyya aka koya mana ba. Sannan wani abin da zai baka mamaki, mu ba ƴaƴan Malam Jafar ba ne, almajirai ne. Wannan ya nuna Malam Jafar ya karantar, kaga akwai ilimin kenan. Kamata ya kai ma almajiran ka su fito su kare ka, shine ya nuna kana da ilimi ka karantar. Amma ɗanka ya fito ya kare ka da hali irin naka, daman ba a yi tsammanin wani saɓanin abu ba sama da haka. Ubangiji ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbih wallazi khabusa la, ai gona ta ƙwarai ita take ba da yabanya ta gari. Da haka ɗanka daman ai irin halinka zai yi. Yanzu wani abin da zai ba ku mamaki, a satin nan shi ɗansa ya fito yana daɗa zirma ubansa a rami dan bai sani ba. Yana daɗa zirma ubansa a rami, uban yana ya tuba, shi yana daɗa zirma shi. A wannan satin kuma ku lura da social media, kaga Malama Zainab duk lokacin da ta yi karatu ana ganin ta a media. Amma me yasa a wannan lokacin da aka zagi ubanta ka ji bakinta? Saboda tarbiyyar da ubanta ya mata kenan. Ta karantar, ita mace ce, matar wani ce. Amma shi ɗansa ba wanda ya taɓa ganinsa a social media sai yanzu da aka taɓa ubansa ya fito ya faɗa, saboda kare ne. To abin da zai baku mamaki, ku koma social media, Malam Jafar ba 'ya'ya mata kaɗai ke da su ba, yana da maza kuma mahaddatan Qur'ani. Saboda abin da ku kanku kuka yadda ya iya, 'ya'yansa sun gaje shi. Alaramma Salim Ja'far Mahmud Adam a wannan satin sai gashi shi clip ɗinsa suna fitowa na karatun Qur'ani. Ba fitowa ya shi ya tare wa ubansa zagi ba, duk da zaga ubansa akai. Amma shi a wannan satin in dai kuna bibiyar social media za ku ga karatu yake yi na Qur'ani. Shi wancan yana haushi saboda shi aka koya mar, shi kuma yana karatun Qur'ani saboda shi aka koya masa. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Wallahi akwai da yawa daga cikin manya masu hankali da tunani wanda mun yarda da kimarsu da darajarsu da mutuncinsu, har cikin Tijjanawa da suka rarrashe mu mu ƙyale maganar, amma sai muka ga shi bai kunnensa bai yi laushi ba. To mun gaya maka, wallahi daga nan zuwa Mahadi ya bayyana in muna raye, wallahi mun ja wannan zaren kenan, ba za mu sake shi ba. Cikin abin da shi yaron ya yi na kankamba, ya ce ai Ismail al-Khalifa, ɗaya daga cikin halifofin Tijjaniya na gidan Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari marigayi ko, ya taɓa yi wa babansu shaida. To tambayar da nake yi, shaidar ta karatu ce ko ta gangi ce? In ta tsuma ce, ni ma ne masa. Ku ɗauko dukkanin karatuttukansa ku gani, akwai natsuwa a ciki? Yana magana yadda ka san ya sha tsumi. In wannan shaidar ce, yayi mu ma mun masa wannan. Ba irin ta aka yi wa Malam Jafar ba, ba irin ta muke magana akai ba. Ai shaidar karatu, ni yanzu zan tabbatar maka da cewa babanka bai san komai ba. Wannan hayaniyar da taratsin da yake yi, yana yi ne don ya rufe jahilcinsa kar a gane, kuma lokacin bayyana yayi. Ka ce mu 'yan izala ba mu iya muktasar ba, ka danna maganan Malam Albani. Na yadda ba duk ɗan izala ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne cewa duk ɗan izala sai ya iya muktasar. Kamar yadda a lokaci guda kuma na yadda ba duk ɗan ɗariƙa ne ya iya muktasar ba, kuma ba sharaɗi ba ne duk ɗan ɗariƙa sai ya iya me muktasar. Cikin wanda ba su iya muktasar ba, lamba ɗaya akwai babanka.